'Yan uwa masu kallon mu, masu bibiyar mu, barkamu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, karatun Alƙur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu. Riwayar farko ta Warsh Annafi' min tariq Lazraqa, sai riwaya ta biyu ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. Ɓangare na biyu, bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allah ta'ala a dunkule. Ɓangare na uku, bayanin wasu daga cikin hukunce-hukuncen tajwidin su da bambance-bambancen da ke tsakanin riwayoyin guda biyu. A yanzu wanda zai mana karatu shine Malam Abdulrahim Rislan da riwaya ta Warsh Annafi min tariq Lazraqa bi tawassuti maddil badal. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها. كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض. إنه عليم بذات الصدور.
Wannan ita ce riwaya ta Warsh Annafi' min tariq Lazraqa da muka saurara daga bakin Malam Abdulrahim Rislan. Yanzu za mu saurari karatu Alƙur'ani mai girma da riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya daga bakin Malam Samir Yaqub. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها. كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض. إنه عليم بذات الصدور.
Wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya da muka saurara daga bakin Malam Samir Yaqub. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walladhina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min adhabiha.
Bayan bayanan da suka shuɗe a shirye-shiryen da suka gabata, inda muka tuƙe a bayanin wato ahlul Qur'an, ma'abuta alqur'ani mai girma, da Allah ya bayanin su waɗanda suke aiki da alqur'ani kuma suka haddace alqur'ani, cewa sakamakon su shine aljanna ranar tashi alkiyama. Sannan kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbata, bayan sun shiga aljanna za su ceci iyayensu guda biyu. Sai Allah ya bijiro da bayanin waɗanda kuma su suka kafirce masa, suka kafirce wa alkur'ani mai girma. Yake cewa walladhina kafaru lahum naru jahannama, wannan shine sakamakon su waɗanda suka kafirce wa Allah subhanahu wata'ala, lalle sakamakon su ranar tashi alkiyama shine wutan jahannama. Muna roƙo Allah ya tsare mu. La yuqda alaihim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha, wato idan suka shiga wutan jahannaman nan ba za a yanke masu hukunci ba, wato ko a fidda su, ko wannan azaban da za su dinga sha ba za a ce ta ƙare ba, lokacin ƙarewanta ya ƙare, babu wannan lokacin, za su dawwama ciki. Shi yasa babban malamin tafsiri al-Imam al-Hafiz Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alai yake cewa da al'allama Muhammadu al-Amin Shanqiti suke cewa wannan ayan daidai take da faɗa Allah subhanahu wa ta'ala: wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuka qala innakum makithun laqad ji'nakum bil haqqi walakinna aktharakum lil haqqi karihun. Haka daidai take da faɗan Allah subhanahu wa ta'ala: innal mujrimina fi azabi jahannama khaliduna la yufattaru anhum hum fihi mublisun. Haka daidai take da faɗa Allah subhanahu wa ta'ala: la yamutu fiha wala yahya. To saboda haka waɗanda suka shiga wutan jahannama haka za su dawwama ciki ana gasa masu azaba. Shine la yukhaffafu anhum min azabiha, ko da sassauta masu azaba ba za a yi ba. Kun ga wato hatsari ne mai girma mutum ya mutu akan kafirci. Muna roƙon Allah ya tsare mu daga mutuwa akan kafirci, ya yassare mana mutuwa muna musulmai. Shi yasa annabin rahma sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kamar yadda ya tabbata cikin sahihain, yake cewa wato dukkan wanda ya mutu akan musulunci, yana shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma annabin rahma manzansa ne, to lalle dakhala aljannata, zai shiga aljanna. To saboda haka ya ƴan uwa, mu dinga roƙo Allah ya karɓi rayukanmu muna musulmai. Allah yake cewa kadhalika najzi kulla kafur, haka muke sakamako ga dukan waɗanda suka kafirce masa. Wato wannan shine sakamakon su. Wahum yastarikhuna fiha, wato suna masu dawwama a cikin wutan jahannama, suna kuwa, suna ɗaga sauti, wato suna a ruguguwa a ciki, suna yekuwa, suna kira cewa a zo a taimake su, a zo a fidda su cikin wannan halin da suke ciki. Suna cewa rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Ya Ubangiji, ka fidda mu daga cikin wannan azaba, ka mai da mu duniya. Idan ka mai da mu duniya, to za mu yi ayyuka masu kyawu. Amma Allah ya ba mu labari ko da ya mai da su duniya, wato ba za su yi mai ba, ba za su yi aiki mai kyau ba. Walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadibuna, wato ƙarya suke yi. To shi yasa Allah ya yi bayanin zai dawwamar da kafurai a cikin wutan jahannama. Saboda ko da sun dawo duniya ba za su aikata aiki mai kyau ba. Shi yasa tun lokacin da za a zo a fara zare masu rai, tun a wannan lokacin za su ce ya Allah, ka mai da mu ko da awa ɗaya mai a doron duniya, ta yadda za mu aikata ayyuka masu kyau wanda za mu samu rahaman ka sanadiyyansu. Hatta idza jaa ahaduhum al-maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ba mu rayar da ku a duniya ba, muka ba ku ni'imomi kala-kala na arziki, na lafiya, na shekaru masu yawa, na 'ya'ya, na mulki, na komai da komai, wanda inda kuna da tunani wannan daman da aka baku za ku azantu, ku bi alƙur'ani, ku bi sunna na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ku aikata ayyuka masu kyawu. To amma me, shaiɗan ya ci galaba a kanku. Wa ja'akumun nadhir, Masu gargaɗi suka zo muku, masu wa'azi. Nan malaman tafsiri sun yi saɓani. A rawaito daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu da su Sufyan ibn Uyayna da su Qatada ibn Da'amat as-Sadusi, wato ana nufin an-nadhir a nan shine furfura. Wa ja'akum an-nadhir, an rayar da ku a rayuwar duniya har sai da kuka kai shekaru na me? Na furfura, shekara 60 zuwa 70. Wannan tazaran shekarun, inda kuna da hankali, Allah ke cewa ai da kun aikata ayyukan da za su zama sanadiyan shigan ku aljanna. Annadhir a nan suka ce furfura ake nufi. Tafsiri na biyu an rawaito shi ma daga Qatada da su Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, da kuma shine abin da Imamul Mufassirin ya tafi a kai, wato Ibn Jarir tabari, wanda kowa ya san wane ne Ibn Jarir tabari mai littafin Jami'ul Bayan fi Ta'wil Ayil Qur'an. Malamai na Alqur'ani da ulumul Qur'an suke cewa tafsirin farko da ya fita complete tafsir a doron duniya shine da Ibn Jarir tabari, wanda ya rayu a karni na uku. Kafin sa ɗin an yi rubuta tafsirai amma ba su bayyana ba, wasu ma ba cikakku ba ne, wato Qur'an kamil, wanda ya zubar da madaran ilimi a tafsirin nan. Ya gamata kowane ɗalibin ilimi ya dinga me wato ƙoƙarin karanta wannan tafsirin saboda asar da ya kawo. Wanda cikin kissan da ake rawaitowa, lokacin da ya niyyar rubuta tafsir ɗin nan, ya ce ma ɗalibansa, ya kuke gani mu rubuta littafi na tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda ya kai mujalladi 200? Sai ɗalibai suka ce, Sheikh, wannan ya yi yawa, mujalladi 200. Sai ya ce, subhanallah, qasratul himam, wato himma ta tafi, yanzu ba masu ƙoƙarin karatu. Yana ganin mujalladi sifili 200 ai ba wani abu ba ne da zai gagar ɗalibin ilimi karantawa. Yana ta mamaki. To da suka faɗa haka shine ya mai da tafsirin nan wato yanda yake yanzu, ya iktisarin sa, ya summarizing ɗinsa, wanda a yanzu bai fi mujalladi 30 ba a wata matba'a waɗanda suke buga littafai suna buga shi bai wuce mujalladi 30. Amma na mujalladi wannan a yanda yake mujalladi 30 ɗin a yanzu ba kowane ɗalibin Alƙur'ani ba ne ko ɗalibin ilimi za ka samu zai iya sauke maka a ce a rayuwarsa ya karanta tafsirin nan daga farko zuwa ƙarshe. Ƙalla za ka samu. To ina da ya yi rayuwa zuwa wannan lokacin, ba mu san me zai ce ba. Tunda ya ce mujalladi 200, ɗalibai sun ce ya yi yawa, abin ya ba shi mamaki, ya ce himman karatu ya tafi. To ina kuma ga wannan rayuwar da muke ciki yanzu, wanda mai mujalladi ɗaya ma wani yana ganin ya mai girma, ina kuma mujalladi 200 ko mujalladi 30. To kun ga ba a karatu yanzu. Ya kamata dukan ɗalibin Alƙur'ani, wato bayan ya haddace Alƙur'ani, ya shiga cikin kogin Alƙur'ani, ilmomi da suka shafe sa tun daga tafsirinsa, ulumul Qur'an, rasm, addul ayi da sauransu, qira'at, tawjihul qira'at, al-waqf wal ibtida da dai sauran funun al-muta'alliqa bi kitabillahi azza wa jalla. Sannan ya tatarruki zuwa ga sunna, zuwa ga fiqh, zuwa ga larabci. Dole ne ya samu ƙwarewa a harshen larabci, tunda Qur'ani an saukar da shi da larabci ne. Allah yake cewa fadhuqu wa ja'akum an-nadhir, kamar yadda muka ce Ibn Jarir at-Tabari su sun rinjaye da menene annabi ake nufi a nan, wato manzo. Da Ibn Jarir at-Tabari da Abdurrahman ibn Aslam da su Qatada a rawaito riwaya ta biyu. Dalilin da yasa suka ce manzo ake nufi a nan, Allah ya ce wa nadau ya maliku ya maliku liyaqdi alaina rabbuka qala innakum makithuna. Sannan a wasu ayoyi Allah yake cewa wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in antum illa fi dalalin kabir. To kun ga nan duka manzannai aka kawo a ayoyin nan, su aka turo wa mutane, aka turo wa mutane. Allah ke cewa kuma ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, wato mu kasance masu azabtar da wata al'umma ba sai mun turo musu wato manzo. Inna Allah alimu ghaibis samawati wal ard, lalle Allah shine masana abin da ke bayyane da kuma abin da ke ɓoye, abubuwan da suke bayyane a sarari wannan na doron duniya da wanda suke ɓoye a cikin ƙasa da sauransu, Allah duka ya san komai. Saboda haka a duniya babu wanda ya san Abin da ke ɓoye in ba Allah ba. Duk wanda zai zo yana ma ƙarya yana cewa shi ya san abin da ke ɓoye, ya san abin da ke Lauhul Mahfuz, wannan shirme ne, hankali ma ba zai bada ba. Kwanaki nake ganin wani kilif na wani malami ya ce wai shi kullum Allah ba zai aikata wani abu a doron duniya ba har sai ya sanar da shi, kuma ya nuna mai Lauhul Mahfuz, ya sanar da shi, in ya yadda sannan sai wannan abun Allah ya zartar da shi. Kun ga wannan ai kafirci ne, wal iyadu billah, wannan raina Allah subhanahu wata'ala ne. Innahu alimun bi dhati sudur, lalle Allah shine masana abin da ke cikin zukata. To saboda haka hadisi ya tabbata na annabin rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya zo cikin Sahihu Muslim, annabi yake cewa wato amma ahlun nari alladhina hum ahluha fala yamutuna fiha wala yahyawun. Wato mutane na waɗanda suke Allah wato bai masu gamdakatar ba, ba su dace ba, sun ƙi bin annabinsa da littafinsa, wato sun kafirce masa, to su idan aka shigar da su wutan jahannama, annabi ke cewa za su dawwama a ciki, ba mutuwa ba rayuwa, haka za a yi ta gasa masu azaba, ba san ma wace duniya suke ba. Haka hadisi ya tabbata cikin Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal, annabi yake cewa Allah ya yanke hanzari da uzuri ga dukkan kowane mutumin da ya kai shekara 60 zuwa 70. Kwatankwacin sa al-Imam al-Bukhari a cikin Al-Jami'u Sahih ya fidda a cikin Kitabun Riqaq cewa dukkan wanda ya kai shekara 60 a doron duniya, to an yanke mai dukkan wani hanzari, ranar tashi alkiyama bai da wani uzuri da zai bada wanda zai ce shi ya hana shi aikata aiki mai kyau wanda zai zama sanadiyar shigansa aljanna. To shi yasa idan muka lura za mu ga a wannan hadisi annabi ya ce amaru ummati ma baina 60 ila 70, saboda shekaru ne wanda dukkan wani mai hankali ya kamata a ce ya aikata aikin da ne zai sa shi aljanna, zai zama sanadiyar shigan shi aljanna. To saboda haka ya yan uwa, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar kuma ya tsare mu daga shiga cikin wannan hali na yan wutan jahannama. Da Allah yake cewa wallazina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alaihim. Idan muka lura za mu ga nan mai karatun farko Malam Abdulrahim Rislan ya karanta kalman da ya mala karama, wato la yuqda alaihim fa yamutu. Wannan imalatu sughra, Warshu yana yin ta min tariqi lazraqa ga wanda ya ɗau wato fuska na tawassutul badal. Dole ne idan ya samu zawatul ya ko ina a cikin Alqur'ani, wato sai ya musu yamala karama, la yuqda, la yuqda, ba zai ce la yuqda ba, kuma ba zai ce la yuqdi ba. Idan ce la yuqdi, wannan imalatul kubra ne wanda su al-imamu Hamza da al-imam al-Kisa'i da Khalaf al-Ashir suke aikatawa. Wa Hamzatu minhum wal Kisa'i ba'dahu amala zawati al-ya'i haythu ta'assala, kama qala al-imam al-Shatibi rahmatullahi ta'ala alayhi. To saboda haka la yuqda alaihim fayamutu wala yukhaffafu anhum min azabi anhum. Wannan al-idharul halqi ne. Mun riga mun yi bayanin harfan izhari a shirye-shiryen da suka gabata, guda shida ne, da wato hamza da ha'un, sai ainun, ha'un, sai ghainun da kha'un. Waɗannan duk inda suka zo sai nunun ta rigaye su ko wasu guda biyu, fatatani ko dammatani ko kasratani, makaranci Alƙur'ani zai bayyana da nunu anhum, anhum, kamar siratal ladina an'amta. Mutum ba zai ce an amta ba, cikin kurakuran da mutane suke a karatun Suratul Fatiha. Sannan an amta da ta, akwai masu karanta da ta'un, sai wanda ce an amta. Kun ga wannan ya lalata Alƙur'ani. Wannan sai ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wannan khata ne jali, wannan malaman tajwidi suke cewa akwai al-akhta al-khafiyya, akwai kuma al-jaliyya. Al-jaliyya yudrikuhu kullu mutakhassis wa ghayr al-mutakhassis, an gane ko? Amma akhta al-khafiyya ad-daqiqa illa ahlul fanni wa takhassus. La yuqda alaihim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adabiha, kadhalika najzi kull kafur wa hum yastarihuna. Idan muka lura za mu ga harfa guda biyu sun haɗu wuri ɗaya, dukansu harfa ne masu ƙarfi, wato sadun da ta'un.
Harafin da ya fi kowane ƙarfi a Alƙur'ani ta ɓangaren tajwidi da sifatul huruf da sauransu shine harfin ta, at-ta. Shi yasa malaman Ƙur'ani suke cewa ana sanin yu'rafu jawdat qira'atil insan al-qari aw al-muqri منذ qira'atihi lil isti'adha. Tun a isti'adha zaka iya tahkum ala qira'atil insan, hal huwa mujawwid wa muhaqqiq fi qira'atihi aw laysa muhaqqiq wa mudaqqiq wa mutqin fil ada'i. Ina fata ana tare da ni. To ana sa a bambanta sadun da ta'un ana yastarikhuna. Safir na sadun kada ya yi mai ya taba ta'un. Fiha rabb wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan. Wannan maddul wajib ne a Warshu. Mun yi bayanin Warshu ja'iz yana jin shida, wajib shida, silatul kubra ko tawila shida, silatu mimil jam'i idan aka samu hamzatul qat'i ta zo bayan mimul jam'i, maddodin nan huɗu dukansu yana jin su shida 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 shida. Warshi min tariq Lazraq. Amma Hafsu a nan kana da choice ka ja shi harka biyu ko harka huɗu ko harka biyar a ziyadatu tayyiba ala shatibiyyati wa durra ala sughra naqul yani bil ikhtisar. Kun ga Hafsu a nan mu muna karatu da tariqu shatibiyya ne, yanzu Malam Samir da shi ya mana karatu, to shi yasa ya ja maddan harka huɗu. Rabbana akhrijna, kuma ana son mutum ya buɗe baki rabbana. Wasu wajen madda sai su dinga dunkula bakin su ce rabbana, suna kawarara. Wannan kuskure ne. Ba a kawarara madda sai idan abin da ya rigaye ta harfin ne min hurufil istila as-sab'a khussa daqtin qid, kamar wala dallin, mutum ba zai ce wala da ya buɗe baki ba. Haka sade ba zai ce sa. Kun ga wannan ya caɓa karatu, ko ba haka ba? Eh, awalam nu'ammirkum ma rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Wannan Warshi yana da tarqiqi ana ghayra alladhi kunna na'mal. Hafs kuma yana da tafkhimi ghayra alladhi kunna. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir fadhuqu. Wannan akwai abin da ake kiransu tajwidul kalimat wanda baratus sautiya wajen masu karatu, wanda wannan Laraba sun kere ma'ana. Nan mu muna ɗaukan tajwidi takalluf da kuma wato feke haruffa kawai. La, ba haka ba ne. Hatta kalmomi yadda ake karanta su a harshen Larabci na da muhimmanci, wanda su ko magana ke za ka ji abin bi tabi'ati haka suke karatu da saliƙar su. Fadhuqu fama li, ba za ka ce fadhuqu wa fadhuqu fama li zalimina min nasir. Inna Allaha alimu ghaibi samawati wal ard. Warsha haka yake karanta da naqlu. An naqlu mun yi bayani shine idan aka samu harafi ɗaurarre ingantacce ya zo a ƙarshen kalma, sai bayansa aka samu hamza, za a ciro wasalin hamza a baiwa wannan harafin. Shine annaqlu. Annaqlu, naqlu shay shine cire abu. Misali sai in ce naqaltu hadha shay min hadha al-makan ila makanin akhar. Na ɗau wannan abin daga wannan wuri zuwa wani wuri, shine annaqlu, wato cirato wasalin hamza a baiwa harafin da ya rigaye shi. Kuma ana yin sani da sharuɗa uku da muka yi bayani, kamar yadda al-Imam Shatibi ya ce idza sakanat fa'a min al-fi'li hamzatun, afwan, wa harrik li warshin kull sakinin nakhinan sahihin bi shakli al-hamzi wa hadhifu mushila. Kun ga al-Imam Shatibi da ya ce wa harrik kull sakinin, dole ne wanda za a cirato masa wasalin hamza a bashi ya kasance sakin ne mai ɗaure, sahihin kuma ingantacce, nakhir wato ya zo ƙarshen kalma. Kun ga nan kalmar al'ard, asalin kalmar al daban, wato sai ard daban. Kun ga al lamun ce ta zo a ƙarshe, sai mu ciro fata ɗin hamza sai mu bata. Inda kasra ne za mu ciro kasra hamza sai mu bata, inda a ce damma ce sai mu ciro fata damma ɗin sai mu bata. Amma nan tunda hamza tana da fata za mu cira to fatan hamza sai mu bata. Shine wa harrik liwarshin kulla sakinin akhiran sahihin bi shakl hamzi wa hadithu mushila. Wannan shine annaqlu da thalatha shurut nasa. Innahu alimun bi dhati sudur. Saboda yanayin lokaci za mu tsaya nan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala Ya sanya mu abin da muka faɗa albarka, sa zama karɓi gare shi. Abin da muka yi kuskure, muna roƙon sa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.